Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so.
Kashi na 32.
Alamil. Alamin ɗin ya haɗe rai. Ba Alamil ba, baba za ka ce. Cikin harshen Larabci ya masa magana, kuma kullum haka suke yi. Shi yaron ba zai daina ce masa Alamil ba. Shi kuma kullum yana cikin ce masa ya ce da shi baba, wato baba. Wani magidanci ne ya fito daga wata ƙofa yana dariya. Ƙarasawa kusa da su ya yi karɓi yaron a hannun Al'amin yana masa wasa. Baba, baba. Magidancin ya ƙyalƙyale da dariya. Ka ji batu na gaskiya. Yaro, ni ne baban Ayan ba kai ba, sai dai ka ɗau haƙuri. Alamin ya ɓata rai, wai shi a dole an ɓata masa rai. Wai za ku zo mu ci abinci ne ko kuwa? Wannan mata ta ɗazu ta ƙara tambaya, a sanda ta fito daga wata ƙofa, wadda ta kasance ta kicin. Yaro, gwara mu je mu ci abincin nan kafin aminku ta kawo duka. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Wata matashiyar yarinya ta taso daga kan sofa tana faɗin, "Ayan, Abu ya kawo shi." Abu ya miƙa mata Ayan ɗin. Sannan ya hanyar dining. Gaba ɗaya kowa ya zo ya zauna. Ammu ta zuba masa abincin da ta girka. Suna ci suna hira, yayin da Salwa da kanta take bawa Ayan. Babi na 46. Abuja, Hanam. Kin ga gaskiya wannan yayi duhu. Dan wallahi mu baƙaƙe ba kyau zai mana ba. Hafsi ƙanwar Kamal, wadda take yaya a wajen Hanam, ta faɗa. Suna zaune ne ita da Hanam, Na'ima, Zainab, Ummu Kulsum, Mariya, Rahina, Firdaus, Hafsin kanta, Rafi'a, Nabila, Kamila, Fatima da Aisha a babban falon gidansu, yayin da suke zaɓa kalar lace ɗin da za su saka ranar bikin Kamal, don shirye-shiryen bikin suke yi. Anta Hanam, wallahi gaskiya ya ta faɗa. Duk gidan nan babu wanda blue color yake yi wa kyau sai ke. Tunda kin ga mu gaba ɗaya mu baƙaƙe ne, cewar Nabila. Hanam ta tura hoton gaba, wani ya shigo a cikin iPad ɗin. Wannan fa? Ta tambaya tana nuna musu. Yauwa, ai gwara farin, shine zai hau da kalar jikinmu. Ke ma dai Nabila da wani abu kike. Yanda kike ta magana akan bakin fatan nan taku sai ka ce wani shuni. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Ai magana gaskiya ce. Kaf gidan nan waye mai hasken fata ban da ke? Sai wannan yarinyar da ta shiga shago ta siyo. Rafi'a ta faɗa tana ɗakawa Mariya duka. Rafi'a, bana son iskanci. Ni na hana wani cikin ku ya shiga shago? Kuma idan kuna son farin ku shiga mana. Allah ya suturi buku, in ji kishiyar mai doro. Allah ya tsare mu da shafa mai. Ke baki san fatar bakin mutum ta fi kyau ba? Me ake da wani mai? Rafi'a ta bata amsa. Anta Hanam, wa ina Ayan ne? Aisha ta tambaya. Hanam ta yi murmushi. Ayan yana Cairo. Jibi ma zan je na ɗauko shi, don ma na so a yi bikin nan baya nan. Ai kuwa gara ya zo mu gan shi. Wai Hanam ɗin ce ta yi ringing, da haka ta kai hannu ta ɗauka. Benedita. Har da saurinta ta miƙe ta bar falon saboda hayaniyar da suke. A ƙofar shiga falon ta tsaya sannan ta ɗaga wayar. Yaya mijinki? Benedita ta tambaya a sanda suke gaisawa. Hanam ta yi murmushi tunowa da shi da ta yi. Shi ne da kansa ya kawo ta gida. Sannan ya ce mata zai je ya karɓo musu visa ɗinsu. Yana lafiya. Kira ne na sanar miki dama, kin san Gabriel ya mutu? Duk da akwai hasken rana a wajen, amma sai da Hanam ta ga wata walƙiya ta hasko daga sama, bakinta a sake kuma yana rawa ta farta, "A garin yaya?" Guba suka sha shi da matarsa, wai don saboda son haihuwa. Yanzu ba shine labarin da yake ta yawo a New York baki ɗaya. Hanam ta danƙe ƙarfen balkoni don ƙoƙarin faɗuwa take yi. Ba wai tausayinsa take ba, ba kuma haushi ta ji dan ya mutu ba. Kawai dai zafin rasa rai ne da keta. Haka kuma koda ta ruɗi kanta cewa shi ba baban Ayan ba ne, ta sani cewa shi ɗin ne baban nasa, amma ba musulmi ba ne. Ba ta san wace kalar addu'a za ta yi masa ba, sai kawai ta kashe wayar don wataƙila hakan ne mafita. Taj Skyline Hotel, Ahmedabad, India. Ƙarfe 9:30 na safe. Shan. Zaune yake akan wata sofa, hannunsa riƙe da littafin Ahoki Wushaki, wanda Sari ya rubuta. Littafin yake karantawa, yayin da yake jiran fitowar Maryam daga ban ɗaki. So yake yi ta sauri ta fito su tafi, don yau za a yi final. Kuma wasa ne tsakanin India da Australia. Sannan yana sa ran gobe za su wuce Delhi, don jibi ne ɗaurin auren Mahesh abokinsu. Tunanin ya katse tare da karatun da yake, sanda Maryam ta fito daga ban ɗaki sanye cikin Pakistan, rigar orange color ce, kuma ta sako mata har kan gwiwa, yayin da wandon ya kasance fari, kuma wandon yana da faɗi. Ta yafa farin mayafin kayan a kanta, ta rataya shi zuwa bayan kafaɗarta. Ƙafa ta sanye cikin fararen boots, kamar kullum fuskar ta babu kwalliya, amma shi a hakan da take tafi masa kyau, dan ya fi son ya ganta a yanda take, haka ɗin nan nata.
Dan Hausawa sun ce wai daidai ɗin wani, karkataccen wani. Littafin ya rufe tare da ajiye shi akan coffee table, ya miƙe yana shafa su masa. Kin shirya? A hankali ta gyaɗa masa kai. Narendra Modi Stadium, Ahmedabad, India. Ƙarfe 12 na rana. Hayaniyar masoya da kuma magoya baya ce ke tashi, sai kuma masu bayyana yadda wasan ke kasancewa. Gaba ɗaya stadium ɗin cike yake makil da mutane. Daga tsakiyar filin kuma 'yan wasan India ne da na Australia ke ta faman fafatawa, don yanzu haka ana zagayen ƙarshe ne. Daga cikin kujerun 'yan kallo, akwai ta Ishan da Maryam, wanda suka zuba ido suna so su ga yadda wasan zai kaya. A farkon fara zuwan su wajen babu abin da Maryam take ganewa a wasan, amma a hankali a hankali ta fahimci kan wasan, kuma kamar Ishan, ita ma tana fatan a ce Indiya ce ta lashe wasan. Da yanda ta ga Indiyawa na son wasan cricket, idan suka faɗi, wataƙila Ahmedabad sai ta kama da wuta. Wajen yi wani irin shiru kamar mutuwa ta ratsa, kamar dai ba a wajen ne ake ta hayaniya ba. Sun yi shirin ne sakamakon Rohit Sharma, babban ɗan wasan Indiya, da ya riƙe bat a hannunsa, ya ɗau matsayinsa yana jiran Jones, ɗan wasan Australia, ya cilla ƙwallo. Jones ya ɗan ja da baya kaɗan, kafin ya tako a guje, kuma yana zuwa tsakiyar filin ya cilla ƙwallon. Wani irin duka da Rohit Sharma ya yi wa ƙwallon, sai da ta fita daga ginin stadium ɗin. Kamar magoya bayan Indiya jira suke yi, sai suka sa ihu, ana tafi ana fito, Indiya ta ci wasa. Bakin Ishan kamar yara bebi don tsaban murna. Maryam ma ta taya su murna sosai, dan a wajensa abin farin ciki ne sosai, dan Indiyawa na martaba wasan cricket. Cairo International Airport, ƙarfe 5:40 na yamma. Hanam and Haris. A tare suka fito daga cikin terminal yayin da Haris ke riƙe da jakunkunansu. Gaba ɗaya Hanam ta ƙagu ta je ta ga Ayan, so take yi ta ga yadda ya sauya, don tana da tabbacin ya sauya sosai. Haris ne tsare masa taxi, sannan suka shiga, kai tsaye a Kasa Miya suka nufa. Ta haddace address ɗin gidan, da haka taxi na sauke su ta fara shiga gidan. "Ayan!" Shi ne abin da ta fara faɗa, a sanda idanun da suka gane mata shi suna wasa shi da Al'amin, Salwa da Khalil a garden ɗin gaban gidan. Da gudu ta inda suke ta sure shi ta rungume shi, kafin ta ɗago shi daga jikinta tana kissing fuskarsa. Ta yi kewarsa sosai fiye da yadda baki zai iya fartawa. Jikinsa ta fi da kallo, tana ganin yadda ya sauya, bakinsa tab cike da haƙwara, girma ya ƙara bayyana a tare da shi. "Ayan, Ammu ta yi kewarka." "Ammi," cikin gwarancin ya furta hakan. Hanam ta yi dariya tana sake rungume shi. "Eh, Ammi, amminka ta yi kewarka. Papi ma ya yi kewarka." Ta juya ta kalli Uche yana da ke bayan su. Hannu ya kai ya karɓi Ayan daga hannunta yana rungume shi shi ma. Sai a sannan ta dawo kan ‘'yan ƙannan nata da ta gani a wajen. Ɗaya bayan ɗaya ta bi ta rungume su suna gaisawa da ita. Ƙarfe 9:30 na dare. "Ba ni ɗayan." Maryam Masarar ta faɗi a sanda suke tsaye a kicin ita da Hanam. Hanam ta ɗauki plate cike da cabbage ta miƙa mata. Sai da Masarar ta juye cabbage ɗin sannan ta rufe pot ɗin. Ta jiyo ta kalli Hanam. "Ina so na yi magana da ke akan wani abu mai muhimmanci." Hanam bata ce komai ba, sai ci gaba da kallonta da ta yi alamun tana sauraron ta. "Waye mahaifin Ayan? Don ina da tabbacin cewa ba Haris ne mahaifinsa ba." Bisa ga mamakinta sai ta ga Hanam ɗin na murmushi. Dama sai da ta ayyana hakan a ranta, ta san cewa dole za ta tambaya. Sai kawai ta ɗago da hannayenta ta sunkuyar da kanta tana kallon su, yayin da ta haɗe su waje ɗaya tana wasa da su. "A sanda na je New York wani aiki, na haɗu da wani, kuma shi ne ya min fyaɗe har na samu cikin Ayan." Kalaman ba su da yawa, amma kuma sun yi wa Masarrat nauyi a ka. Gani take yi kamar kowane kunci da ya faru a rayuwar Hanam ita ce sila. Kamar duk wata damuwa da Hanam ɗin ta shiga, duk ita ce ta ja. Nan da nan ta fara hawaye. Hanam ta ƙarasa kusa da ita sannan ta rungume ta tana shafa bayanta. "A'a Ammi, ba kuka zaki ba, komai ya wuce. Dan Allah ki daina saka damuwa a ranki." Kafin ta sake ta, Masarar ta kai hannu ta share hawayenta. Sannan ta dafa kafaɗarta ta ce, "Allah ya miki albarka. Mu je mu ci abinci. Zuwa gobe zaki zaga ki ga dangi." Hanam na murmushi ta ɗauki wani bowl ta fita. A falo ta same su duka suna hira. "Yauwa, abinci ya kammala. Wallahi yunwa muke ji. Ya yi kyau yarinya ta, Allah ya miki albarka." Dr. Tayyib Abu Al-Amin ya faɗa. Hanam ta yi dariya, dan mutumin yana da kirki kamar abbanta. Abbanta? A ranta ta yi masa addu'a kamar yadda ta saba a duk sanda zai shigo cikin tunaninta. A haka ta juya ta kalle su duka. Abuya kamar yadda ta ji su Al'amin na faɗa masa, Haris, Ayan, Al'amin, Salwa da Khalil, dukkaninsu suna cikin farin ciki. A da ita kaɗai take rayuwa, daga ita sai Abba, bayan Abba sai Ayan ya zo, daga shi kuma sai ga Haris.
Wanda zuwansa ya zama sanadiyar shirya wata da mahaifiyarta. Bayan kuma ta shirya da mahaifiyar tata, sai ta samu ƙanne har da mahaifi. A cikin ranta ta gode wa Allah, a sanda ta tana abin da Abba yake faɗa mata a kullum. Bayan wuya sai daɗi, Bannuti. Hakika haka ne, bayan wuya sai daɗi. Dan a yanzu ta ji ta a matsayin cikakkiyar ɗan adam. Ta samu komai, babu abin da take nema. Kiwo Abba kaɗai ta dame ta. Tolstoy Road, New Delhi, India. Ƙarfe 5 na yamma. Maryam. Zaune take daga kan wata sofa, ta yi tagumi, tana bin 'yan matan wajen da kallo ɗaya bayan ɗaya. Yaren Hindi suke yi, ita san ba ta fahimta. Ko magana za ta yi da su sai dai ta yi musu da Turanci. Su kuma su amsa mata da Turancin nan nasu da ke bata dariya. Tun safe take tare da 'yan matan, wanda suka kasance ƙawayen amarya Komal, kamar yadda Ishan ya faɗa mata sunanta. Dan jiya suka sauka a Delhi, kuma ya faɗa mata cewa yau za a ɗaura auren abokin nasa. Shi yasa suka taho tun safe. Ya danƙa ta a hannun amarya, shi kuma tun bayan nan bata ƙara ganin sa ba. Sai biryanin da ya aiko mata, don ya san ita ba komai take iya ci ba, sai kuma laddu ɗin da suka yi ta bata. Hayaniyar ƙawayen amarya ta cika mata kunne, don yanzu haka amarya suke shiryawa. Sai kawai ta ɗauki wayarta ta buɗe ta shiga message. Kusan jeris messages uku ta tura wa Ayan, amma baya replying. Da haka kawai sai ta fito daga wajen ta aika masa kira, amma dai kamar ɗazu bai ɗaga ba. Ina ya shiga ne? Babu mai amsa mata, da haka sai kawai ta mayar da waya cikin jakarta ta ci gaba da kallon 'yan matan. Kyawawa, wayan da babu ɗaya da zaka iya cillarwa cikinsu, dan babu baya a ciki. Wow, a ina kika sayi wannan sari ɗin? Maryam ta jiyo ta kalli budurwar, sannan ta kalli jikinta. Nan take tunaninta ya dawo mata da abin da ya faru ɗazu. Tana zaune a bakin gado tana cin abinci. Ishan ya shigo ɗakin hotel ɗin da suka sauka, hannunsa riƙe da wani kwali. Ya ce mata sari ne a ciki, kuma nata ne, so yake yi ta saka. Ta faɗa masa cewa ita bata iya ɗaura sari ba, shi kuma ya ce ta je ta saka blouse da skirt ɗin, ta zo sai ya ɗaura mata. Yayin da aka ɗaura sari ɗin ne ma ba ta son tunawa. Dan yau ɗan guntun hankalin da take jin tafi da ya bar mata shi sai da ya zube. Notukan kanta suka ƙarasa kuncewa. Kin gane sari ɗin, Krishan? Shi ne fa wani wanda na taya a Metropolitan Mall, amma na fasa saboda tsadar da ya min. Maryam ta kuma kallon matan, sannan ta ƙara kallon sari ɗin. Jar kala ne, an masa ado da wasu golden stones, kuma yadinsa silk ne. Hakan ke ƙara nuna mata tsadarsa, duk da ba wani sanin kan sari ɗin ta yi ba. Ba ni na siya ba, mijina ne ya siyo min. Ai ko mijinki yana son ki, sari ɗin kuɗinsa ɗaya da na amarya. Maryam ta kalli sari ɗin da ke jikin amarya sannan ta kalli nata. Kusan kalarsa ɗaya ma, dan hatta da kalar blouse ɗin iri ɗaya ce. Kawai da yanda aka jera stones ɗin jiki ne ya bambanta. Kai, ga tawaga ango sun iso. Wata matashiyar budurwa da Maryam ta ji suna kira da Rakshi ta faɗa baki washe. Ƙawayen amarya suka shiga gyara ta. Dan dama jama'a sun jima da fara taruwa. Ita Maryam ba wannan ne ya dame ta ba, duk da ta san cewa ba al'adarsa ɗaya ba. Dole dai idan ango zai zo ya taho da abokansa, kenan Ishan na tare da su? Bata yi tunanin komai ba ta miƙe, ta ɗauki wayarta da wani golden mayafi ta yafa a kanta, dan ba za ta iya yawo kanta a buɗe haka ba. Tana cikin tarin tarmutsin jama'a da suka taru a gidan, ta ba har zuwa bakin ƙofa inda take jiyo kaɗe-kaɗe. Waje ta ja ta tsaya tana kallon ikon Allah. Ango da abokansa da ma 'yan uwansa sun iso gidan, sai tiƙa rawa ake ana watsa kuɗi, ga masu kiɗa suna aikin su. Cikin abokan ango ta hango Ishan, sai dai shi ba rawar yake yi ba, tafiya kawai yake yana fito. Cikin tarin jama'ar wajen ya hango ta a gefe, ba zai ce ya san dalili ba, amma sai ya ga babu kowa a wajen. Duk wannan hayaniyar da ke tashi a wajen babu ita. Babu kowa sai ita ɗin da yake gani. Sanye cikin red silk sari mai ratsin golden, wuyanta da hannayenta da kanta ɗauke da jewelries. Babu wata kwalliya da yawa a fuskarta, amma kuma ta yi kyau, dan ta yafa wani golden ɗin veil a kanta. A hankali ƙafafuwansa suka shiga takawa saitin inda take. Kallonsa take yi yayin da shi ma yake kallonta. Ina ka shiga, Sundar? Maryam ta tambaya ta ɗan ƙarfi ta cikin kiɗan da hayaniya da ke tashi a wurin. Ishan ya limshe ido sannan ya buɗe yana ci gaba da kallonta. Kin yi kyau, wafi. Sai ya faɗa hakan maimakon ya amsa mata tambayar da ta yi masa. Me? Ɗazu ma fa sai da ya faɗa mata hakan. Me yasa yanzu zai sake? Mu shiga ciki, za a fara gudanar da ɗaurin auren. Muryarsa ta faɗa ta cikin hayaniyar da kiɗan ke tashi a wajen. Hannunta ya kama ya shiga janta zuwa cikin farfajiyar gidan inda za a gudanar da ɗaurin auren. A kujerun gaba suka zauna, har yanzu idonsa a kanta ya kasa janye su. Hannunsa ya kai ya gyara mata zaman veil ɗin. A lokacin kuma ango da 'yan uwansa suka ƙaraso wajen. Har ya je ya zauna a wajen da aka tanada domin shi. Suwami ya shiga jero addu'o'i. Kafin aka kawo amarya, ita ma ta zauna a kusa da ango. Aka ci gaba da yin addu'o'i.
Sannan aka bawa ango red tikka, wannan jan garin da matan aure 'yan addinin Hindi ke sakawa a tsakiyar goshinsu, alamun suna da aure. Ango Mahesh ya saka wa amarya Kumal tikka a tsakiyar gashinta daga gaba, sannan aka miƙo Mangal Sutra, wato sarƙar nan tasu ta aure. Ango ya saka wa amarya, sannan suka miƙe. Mahaifin amarya ya zo ya ɗaure mayafin amarya da na kafaɗar ango, sannan suka shiga zagaye wuta. A lokacin kuma aka shiga raba wa jama'a fure, suna watsa amarya da ango, yayin da shi ma Swami ya miƙe yana karanto addu'ar aure. Ishan da Maryam suka miƙe a sanda su ma aka miƙo musu fure, suka shiga watsa amarya da ango. Maryam na watsawa kamar kowa, sai ji ta ita ma ana watso mata, ta juya ta kalli Ishan. Yayin da kowa ke watsawa amarya da ango, shi ita yake watsawa. Ta saba ganin irin wannan auren a TV, yau gashi a gaban idonta tana ganin yadda ake ɗaura shi. Babi na 47. TC Maurya Hotel, New Delhi, India. Karfe 11 da kwata na dare. Dama Mahesh ba musulmi ba ne? Muryar Maryam ta tambaya, yayin da take shirya kayan saka wasu a cikin jaka. Ishan da ke zaune akan gado yana danna system ya jiyo ya kalle ta. Eh, dan addinin Hindi ne. Ai ina jin kaf abokanmu daga ni sai Arjit ne kawai musulmai. Ta gyaɗa kanta tana zipping ɗin jakar. Sannan ta aje ta a ƙasa kusa da wardrobe. Ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta fito ta saka hijabinta. Sannan ta kwanta akan gado, tana kallon Ishan da ke gefen gadon. Har yanzu danna system yake. Yanzu gobe gida za mu koma? Sai ta ga ya dakata da danna system ɗin, kafin ya juyo yana kallon ta ta cikin ɗan guntun hasken da ya rage a ɗakin. Indiyan ta ishe ki ne? Sai ta gyara kwanciyarta tana girgiza masa kai. Na ga mun gama komai ne, to me za mu jira? Ko akwai inda za mu sake tafiya? Sai ya girgiza kansa yana rufe laptop ɗin, sannan ya aje ta akan bedside drawer. Ya kwanta yana jan bargo, kansa na kallon sama ya ce, "Mun gama zuwa ko ina, kawai dai ina ga ya kamata a ce mun ɗan yi yawo a Delhi." Ya ƙarashe yana juya ya kalle ta, ita ma shi take kallo, ina za mu je to? Ta tambaya a sanda yake kashe sauran fitilun da suka rage a ɗakin. Maryam ta rintse idonta tana kankame filon da take kwance a kai. Har yanzu bata daina tsoron duhu ba. Kullum zai kashe wuta sai ta tsorata. Hannunsa ta ji yana laluban nata, kafin ya haɗe tazara tsakaninsu ya janyo ta jikinsa. Kanta ya sauka akan kafaɗarsa, hannayensa biyu duka suka kewaye waist ɗinta. Maryam ta ƙara duƙunƙunewa a cikin jikinsa, a hankali ya lalubo kunnenta sannan ya ce, "Akwai wurare da yawa da za mu iya zuwa a Delhi. Qutub Minar, Indian Gate, Safdarjung Tomb, Humayun's Tomb, Lodi Art District, suna da yawa sosai. Ina so ki yawo sosai a India." Maryam ta ƙara matse jikinta da ke cikin nasa. Har wa yau ta kasa sabawa da wannan yanayin. Yanzu dai ke ki kwanta ki huta, don a gobe za mu je mu zaga gari. Kuma a gobe jirgin mu zai koma Najeriya. Kin san idan mun koma Lagos kwana 2 za mu yi mu tafi Hadeja. Chida Event Center Jabi, Abuja, Nigeria. Karfe 7:40 na dare. Hanam. Babban ɗakin taron cike yake makil da jama'a maza da mata. Daga can wajen zaman amarya da ango kuwa, Kamal Muhammad Hakuɗau ne da amaryarsa Kalisa Usman. Daga ɓangaren zaman dangin ango kuma, gaba ɗayan uwansa ne maza da mata, sai hira ake ana cin abinci. Kallo ɗaya za ka musu ka fahimci cewa suna cikin tsantsan farin ciki. A cikinsu kuma akwai Hanam, wanda ita ma take sanye cikin irin nasu kayan, kuma har da ita ake hirar. Ya Hanam, wai ki zo in ji ya Haris. Nabila ta faɗa mata da ɗan ƙarfi, kasancewa hayaniyar kiɗan da ke tashi a wajen. Ta juya ta kalle ta sannan ta miƙe tsaye. Hanam, wai ina Ayan ne? Ta juya ta kalli Hafsi. Sannan kuma ta shiga hange-hange ko za ta hango shi. Ita rabanta da shi tun safe. Allah ya taimake ta ta hango shi zaune akan wani tebul. Kananta maza ne gaba ɗaya akan tebul ɗin. Hata kayan da ke jikinsa ma irin nasu ne. Ta nuna wajen da hannunta. Gashi can a wajen su Hafiz. Bar na je na karɓo shi, ai ba su kaɗai suke son sa ba. Hanam ta yi dariya tana tafiya, sai kuma ta tsaya ta juyo ta dawo wajen tana faɗin. Ni dai a waje na gan shi, ki duba cikin motarsa. Sai ta gyaɗa kanta, sannan ta fita daga wajen da ƙyar saboda tarin mutanen da ke gurin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.